Yanzu wanda yake tafiya wasu jihohin na kusa da yanzu haka ya wasu jihohi, sannan ya zo ya ga abin da ake a Kano, ya kuma danganta shi da ragowar jihohin, sai wa Akwa adalci. Wannan abu ne wanda wani yanzu zai iya zuwa ya tinkaho da shi, wanda ya riƙe jiha, wanda zai ce shi yayi wanda abu ba babu shi. Shekara nawa? Shekara 3. Kana magana shekara 8. Ya kake tsammani Abba yi shekara 8? No, ai ka san da the difference is clear. So daga waɗannan maganganu da ake yi, ina gaya maka cewar kawai wasu particular misali ana magana falle ba wai sai mutane su dinga damuwa. Ah, to da ka me yasa shi ke nan ko sai aka ce falle da?
Bari in dakatar da kan mu je ga falle ɗayan nan.
Tunda rikici ne na jam'iyyar NNPP yana ɗaya daga cikin dalilan da gwamna Abba ya ba da misalai cewar ya sa ya fice daga zuwa APC.
To gashi ma ya tabbata.
Ga injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi ma ana ganin cewa ranar Litinin zai ayyana ficewa daga NNPP ɗin nan dai zuwa jam'iyyar wato ADC. Ya ka kalli wannan ta biyu da ake ta samu?
Wato ai gaskiya Abba ce ta fito ai. Oh, gaskiya Abba ce ta fito. Misali in ka zo ka ga to su tsaya yi ci aka lalle ya tsaya. Ko? Lalle dole ya tsaya. To shikenan, ya kawo misalai, wannan misalin aka ce babu ƙaryatawa aka yi, aka ce kwata-kwata babu wata rigima kwata-kwata. Ko ba ƙaryata suka yi ma, ƙaryata suka yi. To now rigima za ta tabbata. Su ma kuma suna so su tsallaka. Kuma a cikin jawabin bawan Allah nan fa cewa yayi shi fa ba a gaya masa abin da yake nasa bane wanda ya yi shi, ko lamba ɗaya ko lamba ɗaya. To yanzu APC da za su bashi lamba ɗaya ko za su bashi lamba? Ka san magana ce ta da ake cewa magana ce ta inda yaro yana kuka ba zan yi ba. Yawan tafi da zan yi. Sai ka kaga idan kawai da sai ga yanzu kana so ka gaya min cewa wancan abin da ya ce ba zai tunda na shi shafa dai zan kuma kara faɗi. Jam'iyyun nan iri ɗaya ne har yanzu a iya zamana da na ya aiki. Kuma in akwai wani mutumi da zai iya zuwa ya ɗauko min jiha ɗaya ko ƙaramar hukuma ɗaya ko gwamnatin tarayya da ake ɗaukar wata manifesto wata jam'iyya ake amfani da shi a shugabancin na zuwa kawo shi.
Misali ba amfani da duk wani.
A'a, yau misali kai ba ɗan Najeriya ba ne. Yau ka zo ka gaya mu menene manifesto ɗin NNPP da aka yi amfani da shi aka implement ɗin abin da aka implement. Babu, ba shi ba ne. Alhaji a mutum ɗin ne. Kuma Alhaji tun fa baya fa dan makawa yake waƙa yake cewa mu a Kano mutum muke so ba za mu jam'iyya. So mutanen Kano kai suke ganin mutum. Sannan ka dawo kan maganar da muke yi. Ita jam'iyyar nan, abin da mutane suke cewa rububin da ake yanzu, misali mu ɗauko ADC ɗin. ADC za su mawa Sanata Kwankwaso takarar shugaban ƙasa, ya je a yi da shi, a buga da shi. In ya ci ya ci, bai ci ba da ci.
Kana ganin ba za su ba takara ba?
Shugaban ƙasa? To ba gashi a gurin nan ba? Gashi a gurin nan.
Har yanzu ba sa su bayyana cewar ga abin da aka tattauna.
To kuma sun bayyana cewa sun bayyana sun kori kowa.
Lokaci shiga jam'iyya ba sai ya san makomarsa da kuma makomar magoya ba.
Ai za mu gani. Ai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ya ta ji kunya ko? Kaga wancan shi fa injiniya Abu Gaze ne shi. Dole suke magana a birnin bukilci. Zuwa fa aka yi aka ce ga tai ga ba kuma na faɗa a cikin maganganun da ne a baya. Wanda ba wanda ya sai karke ya jam domin ba kai ta domin ai ina magana ne from the saboda the inside knowledge cewar yana ɗaya daga cikin mutanen ma da aka yi propose ma minista tun farko.
Shi wa shi?
Shi Sanata Kwankwaso. To kaga tun da wannan dama tun akwai roman tsakaninsu da APC. To abin da ake buƙata ne ba a samu ba. To sannan kuma idan ka zo ka ɗauko sai ga to now yanzu da aka zo wannan gabar ka tafi ADC. Takara kake so ka yi ko ma wace reach opposition ne na ɗauko ita kanta opposition ɗin ba mu ta. Abin da ya faru a 2023 a matakin ƙasa, ai opposition ɗin ne kansu da kansu suka ɗauki mulkin suka hannuntawa shugaban ƙasa na yanzu. Ne idan ka zo ka duba ƙuri'un da suke da shi, da na PDP da namu na NNPP da na Labour Party, ai kaga automatically opposition za su iya kawo shugabancin ƙasa. To amma saboda abin da ake cewa greed, so da normally ba magana ce mai greed ne, wa zai fasara da Hausa?
Kamar handama ko to.
Handama. To handama kowa so yake sai kamar da ya magana cewar ko a bada vice Chair president ko vice president, Najibullah ya lalle ba haushe ne kai. Da ko a bada vice president ko to haka kowa yake da wannan aƙida ce. Yanzu kana so ga min cewa Obidients suna wani tunanin cewa a samu wani ɗan takarar shugaban kasa ba Obi ba? Ba sa yi kwata kwata. To sannan kana tunanin yanzu mutanen da suke Atiku suna kallon wani ɗan takarar shugaban kasa da ba shi ba? Babu. To a 2027 ɗin nan opposition ma a more fractured, sun fi ragargajewa kan abin da ya faru a 2000. Sannan kuma an ba wa Bola Tinubu dama, shi shugaban kasa na yanzu, ya yi consolidating. Me consolidation? Mu yanzu misali Kano za mu zaɓi, mu in za mu zaɓi shugaban kasa, ko ma sai mu zaɓi, sai mu tsaye da shi. Ko ma in za a zaɓi shugaban kasa ba, sai mu ce shi san sarafi ko kasa ko duk wannan wanda suke manyan mu su fito, sai a zaɓe su. Amma fa ka tambayi, ka duba ita opposition ne ADC nan tak, waɗanda ba suka zo suka haɗu yanzu suke so su yaƙin nan, mafiya yawancin su suna cikin gwamnatin Buhari.
Su ne suka yi gwamnati a baya.
Su ne. Sannan su ne wanda in ka ɗauko maganganun su ka saka a skeli yanzu, maganganun su kawai, ba ma abin da su za su iya za mu zo kan magana, ka ɗauko maganganun su sai ka ga cewa magana ce ta an yi losing power, ana son a samu power.
Mu a da suna da gwamnati, suna da ƙarfin gwamnati, su babu.
Da abin da aka
da sun saba, sai ka cewar dawowar su ci bai mai.
Kuma normally abin da ake siyasa a tsarin Najeriya, wanda yan kudu ma suna yi, kuma muna yi, duk lokacin da mulki ba a kudu sai su dinga zuwa suna magana kudu a fere fere waye waye, duk suna yin wannan. Kuma yan arewa suna zuwa, muna zuwa, suna zuwa. To amma bambancin mu da yan arewa da yan kudu shine yan kudu su suna da agenda. A fere fere za a zargin su wai sun ɗauko agenda su. To dai ba su ɗauko agenda, suna da agenda. Mu ne muke zuwa don buƙatar mu, mu ne muke yi don kawai abin da muke so mu samu. Bari in baka misali. Duk abin da ɗan arewa zai ya tallafa wa ɗan arewa mun yi akan Buhari. 8 years Buhari nan ya zo, duk policies ɗin nan da aka ɗauko, ƙarshen ƙalewa dai ƙasa. A nan Kano Buhari aka yi mai tambaya kan Boko Haram, yake cewa, "What is Boko Haram?" Amma kai kasu lokacin gwamnatin Buhari sai da Abuja Kaduna Expressway yana gara ba ka san maka tafi, domin ka san cewa za ta da anytime. Abuja ba hanyar seat of power din. To sannan sai ka ɗauko yanzu North West. Ni na taɓa yin tafiya, ina chairman na tafi, which means lokacin Buhari kenan. Na tafi Kebbi State da daddare, na dawo daga tafiya da ranar, na dawo da daddaren, akwai taron da na tafi a Kebbi, na tafi ƙarfe 11 dare na bari gwamnati a wani gari sai gina ne sallah. Duk wani tafiya bari na ita yau, ko brigade commander da kace masa wannan tafiya ba zai ba. Kuma a ƙarƙashin kulawar ɗan arewa abin nan ya bullo. So haka Alhaji, mu kallo tsarin nan, sun fito suna zama ɗan kaban nan misali blackmail ɗin da ake ta yi. Mu da muka join APC saboda ana so a ɓata APC, ana cewa kaza kaza ya yi joining, a'a ba a son ƙasa, ba a son na farko ko duk mutumin da yake magana akan insecurity yake yin campaign da shi. Batu ba ce in zai baka riga, in mutum zai ce zai baka riga, to ka duba ta wuyarsa, sai ka duba kalle shi, shi wace gudunmawa ya ba society din, wace gudunmawa yake bayarwa na yaƙi da ta'addanci. To ko dai da gudunmuwarsa ake ta'addanci ne saboda siyasa, ko kuma bai san me yake. Kuma tambayar da nake shine, duk wani har APC din, yana da kyau talakawa su rinka tambaya matsala kaza, matsalar tsaro ba sai ka faɗi kowa, kuma ta damu kowa, tunda ba wanda ya tsira. Baka isa ka ce yau ka tsira ba, wanda ya tsira, har su masu mulkin ba wanda ya tsira, because za ta iya zuwa kanka. So ba wanda ya tsira. To abu ne wanda ya damu kowa. Amma mu ɗauko ISWAP. Me ISWAP yake nufi? Islamic State of West Africa. Ba kwanan aka je aka yi attack a Niger ba? Shi ma suka ce shugaban kasa, Alhaji, ofishin shugaban kasa ofis ne guda ɗaya. Za ka iya lissafa ofisoshin da ake da su a Najeriya? Da za ka tambaye ni menene nake gani ni a nawa fahimta yake kawo insurgency, ƙarar abin da zan gaya maka, rashin adalci.
Daga shugabanni.
Rashin adalci. Ai generally in ka ce shugaba, rashin adalci. Ni karan kaina zan iya kin yin adalci a cikin mu'amala ta, a cikin ba sai lallai shugaba. Generally halin ma shugabanni ba cikin al'umma ake recruiting su ba. In ka ce shugaba, tun da kan masinja. Yau mutum ne zai zo, ina aikin ɗamara, na san gaskiya, amma saboda ɗan alhaji bai da gaskiya, ai bai da ba gata, sai in tauye shi, sai in ɗora mai rashin gaskiya, sai in yi abin da ba shi kenan ba. Wannan abubuwan su suke radicalize kan mutane. Sai kuma cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa wannan yana ƙara yanzu kowa ya yarda cewa ƙasar nan kawai gutsura ake, ko ta ina za a je a gugure sa. To shi sa na gani, to yanzu misali yan sanda ya tsaya bakin hanya yana kare mota, yana kare hanya, abin da ake cewa situational crime prevention. Amma zai zo kawai sara maka, ya ga mota mai kyau, ko AK-47 a ciki ko mai a ciki babu, saboda system din Ya yi tunanin cin wannan. So sai ga cewar wanda zai rashin gaskiya zai iya zuwa ya bada ₦50 ko 100 ko 500 ko 1000 ya wuce da abin da yake na rashin gaskiya. Saboda me? Saboda duk wannan kishin din ya yi. Yaya mutumin da zai takarar shugaban kasa zai zo ya ce maka zai maganin wannan abu? Ta yaya zai fara idan baka zo ka kawo definition? Sai ka ko likita da ka je za a ce ka tafi lab, because in ba a gano abin da ke damun ka, za ka zo kana ciwon kai, amma maybe hawan jini ne dame ka, amma ka zo kana shan Panadol, ba za ka yi maganin abun ba. To wannan shine matsalar Najeriya. Da an zo lokacin zaɓe ga 'yan siyasa sun zo, sai su yi masa tafi jam'iyyar da ba ta mulki, saboda mai ita ce alternative, saboda mutane za su zo su ce an zama ball kawai, a buga kanan, a buga kanan.
Amma cewa idan na fahimce ka, kana so ka ce kenan komawar Kwankwaso ADC gudun gara ya tadda zango Ba zai samu damar yin takara ba?
Sosai, sosai. To ai ka kalli ma abin shi baka kalli abin da ya faɗa fa, dalilin da ya sa bai ji wannan ba kawai maganar yanzu misali a Kano muke, daga kuma Abba zuwa yanzu APC, me aka daina yi na ci gaban Kano? Me aka fasa? An fasa aiwatar da ayyuka ne da ake yi? Ba a fasa ba. So sanda ita NNPP din take yanzu ka ɗauko wato akwai abin da nake ƙoƙarin jan hankalin al'umma su fahimta. Yawanci 'yan siyasa, kuma ba Najeriya kaɗai, yanzu kwanan nan mu kalli Amerika, a gurin su muke abin nan. Donald Trump abin da ya musu alkawari shine ba yaƙi. Saboda me? Saboda sun gamsu cewa yaƙi ne yake kawo su, yake abin nan musu. Amma da ƙarshe me ya faru? Yaƙin duniya na uku ma yake so haɓ. Kuma yana kallon fuskar su yana gaya masa, saboda me? Ya riga ya ji. Duk yawancin su, duk waɗanda suke cikin opposition yanzu duka, ban cire maka kowa ba, ban cire maka duka, duk wanda suke cikin opposition yanzu, ka je ka ɗauko ka gani mutum nawa ne wanda ba kafa APC da su ba, mutum nawa ne a cikin su wanda ba kafa ADC da su.
Wato dai ƙwariyar sama ce take buɗe.
Yawa. To idan ka ɗauko, ba su da yawa, fraction ne, ba su da yawa. So me yasa suka koma? Saboda sun ga APC ta yi irin wannan abu. An zo an kafa APC, an ce za a yi wa mutane a sauƙi. Buhari ba abin da bai faɗa ba. Bai kamata a sai dala inda ake sayanta a lokacin 200 da wani abu. Kafin ya tafi, nawa ake sayanta? Bai kamata a sai litan mai in an saya. Ya ce subsidy, who is subsidizing who? An zaɓi Buhari da maganar zai yaƙi cin hanci da rashawa. Yau ka ɗauko kawai mu gwamnan babban banki da lokacinsa, abubuwan da ake cewa an karɓa a kansa. Alhaji, ba wai
Da zaman kuma da shugaban kasa Tinubu ba ai iya gyara abubuwan da ya ga.
Wannan kara Tinubu bare, wannan kara Tinubu bare. Tinubu dama bai zo akan aƙidar zai zo ya kawo sanity kamar yadda kai kake tunani ba. In fact, da waɗannan ni ina ganin shi performance ma da na ɓaci ne, performance ɗin shi sai ya bani mamaki, because inda ya yi opposite ɗin ne ba zan mamaki. Ka gana abin da ke ko ba na ce ba a yi daidai yanzu ana yi, but amma abin da nake son gaya maka, ƙarshen dai a zo a tsaya, talaka ya tsaya ya yi gwagwarmaya, ya rigima, an zo an kafa gwamnatin nan. Da yawan mutane suka zo wanda za a ga ba kowan kowa ba ne, sai mai da kansa kowa kowa. Impunity din da ake cewa za a yaka, ai an yake shi. To mu ɗauko wani magana dukkan, ba na son kira suna ne, ka fara ɗauka a cikin mutane akwai wanda ya zo ya faɗa duk fa arewa ga wani manya su ne manyan, su ne gwamnoni, saboda haka dole a zo a zaɓi Tinubu. Kuma yanzu ya dawo baya so a zaɓi Tinubu. Yanzu kai wannan garanti kake da shi cewa wanda zai kawo maka ba wanzan Tinubu ba? To ni magana da me nake son nuna maka nan gurin shine har yanzu babu alternate, babu alternative, babu alternative. Ka ce dai wai kana da alternative, me kana da wani alternative wanda kake da shi wanda zaka zo ka ce ka zo ka sayar da shi, ba wai sayarwa irin ta siyasa ba wanda suke duk wannan abin da kake magana ce ta power kawai. To ana neman power, ana neman yanzu misali a tsohon mataimakin shugaban kasa, menene Bola Tinubu ya yi wanda shi bai ce zai yi ba? Janye tallafi ne bai ce zai yi ba? Sai daga abin ne bai ce zai yi ba? Babu abin da bai ce zai yi ba. To shikenan, idan ka ce yanzu kana ganin an samu matsala saboda wancan abu, to kai ma ka ce za ka yi. To zo ka gaya mana wace irin mu a yanzu sai ka ga da yayi kaza lokaci kaza, da kila an samu abin da ake so. Kaga wannan sai mu auna shi a ma'aunin hankali, shi ma tunda ba ka faɗa mana kai, sai mu auna shi a ma'aunin hankali mu gani gaske ne ko ba gaske ba, ko ba gane ba. To amma ba wannan ake ba. Yanzu kawai abin da aka tafi, in Najeriya na shan wahala, to ga mun duk cikin su waye wanda ke shan wahala a cikin su? Waye wanda ke shan wane ne wanda ya san wahalar talaka?
To haka duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, Abba ya shiga jam'iyyar APC kenan. Amma kuma ɓangaren da suke hamayya da shi suna ganin cewa Abba bai kai nagartar da ya kamata a ƙara ba shi dama a shekarar da ya yi a da rufe.
Wasu ma suna cewa fili ɗaya zai kamar su ne.
A'a, idan ka ce
Ce ta zai yi, ba zai ƙara yin wani wa'adi na
A'a, me nagarta? Ba nagarta suke cewa, balle dai suke cewa.
To me
Yawwa, idan ka ce nagarta, bari mu kawo maka, tunda ka yi magana nagarta ita zan fara kawo. Ni kuma zan ja, ina jan hankalin masu son su gane gaskiya. Na farko, ni a mai living witness, na kuma kawo nan gurin na fara. Na ce ɓannar da aka fara yi shine busa grassroots lokacin da mataimakin shugaban karamar hukuma, kuma wannan ma ya taimaka wajen kawo matsalar tsaro a ƙasar. Ina mataimakin shugaban karamar hukuma, na sha zuwa in yi presiding don over security meeting, mu kashe rigimar mu a local government, ba ma zo ita nan ba, saboda muna da account mu, za mu iya accessing kuɗi, zan iya sawa a ranto kuɗi, zan ba da approval a je a yi. Amma sai ta kai level ɗin da local government ba sa iya maka abu ₦50,000. Me yasa? Saboda Kwankwaso baya so a yi. Saboda me? Saboda kuma aka zo ana magana ɗauko kuɗin ƙananan hukumomi yana shigo da su. Na faɗa nan gurin, nace wanda aka fara samu, wanda aka fara ganewa shine na 70 70 70 70 70 million naira da aka ko ba yi bane. Gashi ne is in the record, file din yana gurin su. Ah, to shikenan, sai yau aka zo aka kuma zuwa wannan gwamnatin, sai aka ɗabbaka ta a gwamnatin Ganduje, har aka zo aka yi caji akai. Sai aka zo wannan gwamnatin, sai aka je aka kuma ɗauko kuɗi, na da na gaya maka, aka kuma kawo. Sai gwamna ya ce ba na sha'awar wannan, sai ya ce a tafi a je a ci gaba da yi wa al'umma aiki. Saboda ko kai a matsayin ka na shugaba, ya baka amanar ka, tunda ai shi sa aka decentralize. Zai je Rimin Gado ne ya zo mun ciya mana local government babu. Amma idan da akwai problem, because daga ran da ka zo ka fara karɓa, ka ce a'a, a je a yi canji, a yau canji a kawo, to su kansu wanda suke canjin ai su ma ka buɗe musu hanya. To shikenan, sai ce baya so, sai wasu suka zagaye suka je suka karɓa. To shikenan, sai ya ce shi bai yarda da wannan ba. Har kuma babu komai, ya yi maganin wannan abu. To bayan wannan, yau a Kano kaf ka zo ka ɗauko min lokaci ɗaya daga ce yau ana rigimar fili da Abba ko nasa, yau ya je ya ƙwace filin wani ko ya shiga gaban gidan. In fact, guraren ma da aka gurin shaƙatawa na al'umma wanda aka daɗe da ɓannatar da su, yau ya karɓo su yake gyarawa, yake kawo mutane. Wanda kake so ka gane, alaji, alamu ne. Shi sa ko Qur'ani yake maganar ulul alba, ma'abota hankali. Za ka yi amfani, za ka yi tafakkur, za ka wai ga gani a ka ko abu kaza da abu kaza da abu kaza yayi kama da hankali, yayi kama da daidai, yayi kama da abin. To shi kenan, yau mutumin nan ya zo, waɗannan abubuwan ginshiƙi ne da ya ce a daina yi. Sai maganar
Misali, kana so ka ce nagartarsa kenan ta sa duk waɗannan abubuwan ya ƙoƙari.
Ta nagarta ce mana, nagarta ce, tun ba nagarta wace.
Idan sai akwai nagarta, akwai waɗanda ake da asiri.
A wannan mun yi maganar nan, ba zan ƙara koma kai ba. Na yi wannan magana wanda yasa wannan ƙarin bayani ne. In ka ce jami'i, zargi fa ake magana, zargi kowa za a rinka zargi. Yanzu deputy gwamna ba zarge shi ba, ba fitowa suka yi cewa Kwankwaso suna cewa kaza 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 ba. A to shikenan, yanzu ɗauko kana so akwai magana zan yi karkatare. Eh, wato magana falle ɗaya, magana falle ɗaya. Su kuma wannan ina gaya wa mutanen ya kamata su fahimci cewa suna faɗan wish ɗinsu ne, ko ka ce wishful thinking. Babban matsala shi ne Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito an san shi a Kano saboda ya riƙe gwamnan Kano. Kuma ita a rayuwa sai fa an gwada akansa na ƙwarai. Babu wani formidable opposition da Kwankwaso ta zai fuskanta a siyasa irin Abba Gida Gida. Babu shi wallahi.
Ya zai iya zama shi ne a bayan na Ganduje ba shi da ba
Gwamnati Duk na ce maka formidable, duk na cikin gwamnatoci ne. Na zaɓi Kwankwaso a 1999. A 1999 da so kai wani ya tunanin cewa ni ina suna jibin lal. Ka gane ko? Na zaɓi Kwankwaso a 2003. Na zama wai wait, a ce a 2003 ba mu yana tare da Shekarau ba. No. Na zaɓi Kwankwaso a 2003. Me yasa na zaɓi Kwankwaso a 2003? Ƙaruwa na ƙaruwar da muka samu na aikin da ya bana na ruwa. Tsakanin 2003 zuwa 2007, su Malam Ibrahim Shekarau suka zo suna recruiting ɗin wanda za su jawo jikinsu. Shi sa a 2007 Malam Ibrahim Shekarau ne. Bari ya maka, a wannan lokacin cewa ake ce mana ake yi ba a maimaitawa. Kano kamar da suke magana falle ɗaya, falle ɗaya ne da an fal an yi an yi fal an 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 falan ɗaya da shi Kwankwason a lokacin. To amma me ya faru? Ka san dai cewar kowa da yake Kano ya yarda cewa Malam Shekarau da ya zo ɗaga hannun shi ba da zo daga hannun Malam Ibrahim ya ce a yi sak, shi ne Allah ya kaddara Malam Ibrahim kawai samu wannan shugabanci. Amma da aka zo da 2003. Amma da aka zo aka sami matsala. Mun daɗe ana jiran Malam ba Shekarau Buhari zai zo a zo a yi taron nan. Haka muka taron mu muka watsa. Bai zo ba. Ba a yi ba kuma.
Ba ɗaga hannun ba.
Ba kuma a ɗaga hannun ba. Me ake cewa? Ba za a maimaita ba. Akwai manya da yawa a garin da suke magana cewa ya ba hakura. Ana cikin zaɓen ma ni akwai wanda ya kalle ne sai ne. Wani ma faɗi sunansa Manir Mai Gari. Yake gaya mu gashi dai kun ci dan majalisa ne, amma ka san cewa ba domin gashi an kaza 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 ko ci zaɓen ba, because ni na da wani yaƙini, ni na san cewar Allah shi ke bayarwa kuma shi zai bayar. Allah bai ban ba. A ranar sai da aka yi mun targaɗe a gaba. Saboda me? Saboda Allah ya riga ya kaddara dama zai. To yanzu ma irin wannan ce take maimaita kanta. Wato kususiyan da suka ɗauka, musamman ma yadda suka ɗora Kwankwaso ya hau kansu. Ana ce maka zarnakaki, wata ka ta kore gwanki wa duk ya ɗiba ya ɗora kansa. Alaji, Allah ne fa ya faɗa: "Qulillahumma malikal mulku tutal mulku man tasha." Da muka na ko kisa jalitar abinda ai take cewa na hana a haƙu bil mulku ilayhi ko to ba tun yau aka samu wannan abu, amma Allah shi ya faɗa in yana son zai yi abin su zai, wallahu galibun ala amri, ba kuma ka isa ba, shine fa'alun lima yuri, in yi tashi zai. So jan hankalin da nake mutanen mu shine su ce falle ɗaya ne ra'ayin su, kuma abin da suke so kenan, kuma ka bar su su huce, domin dole su girbe zama magugi suke.
Yau idan na fahimci kana so ka haɗa abin da ya faru lokacin Shekarau a shekarar 2007 da Buhari bai ɗaga hannunsa ba har ya da ya samu nasara a zaɓe, da abin da yake faruwa a yanzu da gwamna Abba baya tare da Kwankwaso, amma kana ga yakinin cewa 2027 dinga su.
Wallahi ka ga dai nayi kuma ina daidai gwargwadon da harkanin da zai iya gane dukkanin su gwamnati na nashi. Idan abin da muke kallo ne mu ya kamata mu fara cika baki. Idan abin da muke kallo ne na mutane yanzu jiya na Eagle Square in musu kuti to shi wa an ce wannan ne, amma ya da kowa ya kowa mutane. You can ask yourself, because sai da muka rinka cewa ya tashi ya koma baya, yace shi ba zai koma ba. Ba kuma iyayen Kano ne suke su da ba kuma na ni ba na wani ba da ji in akwai problem zan faɗa. So da haka idan magana kake ta wai maganar su na farko, abin da suke tunani kuma abin da suka ɗora Kwankwaso shi in ya zo ɗaya da wannan kwalabar a Kano ce za mu yi. Ha ba alaji, ai ba wanda ya taɓa Kano haka kuma ba za ka yi ba.
Ba ya sayar da abban ba kuma babu hamaza hamatan da ba ba kuma ya samu nasara.
Me ya hamala ba hamata su suka yi hamala hamata?
A wannan lokacin ba da akwai jigajigai da ake gani cewa sun bar Kwankwason saboda Ganin Abba ba.
Su waye jigajigai? Alaji, da ni kake magana, ni ne riƙe intelligence and strategy na wannan directorate. So da haka maganar wani ya ce maka jigajigai, su waye jigajigai? Jigajigai ne suka tsallako wancan tafiyar duk Ganduje ko kuka da muka zo muka yi. Kuma yanzu ma irin wancan kuskuren da aka yi shi Kwankwaso ya ƙara maimaitawa.
Wanda kuskure?
Kuskuren da Ganduje ya yi shi Kwankwaso ya ƙara maimaitawa. Ka kori kowa, ka ce kowa bai isa ba, ka ce kowa bai isa ba, kowa ya na ce maka ba. Yanzu ka ɗauko kan magana deputy governor, sai aka fito ka za ka ce an yi allegation. Na farko ne ta kai an cire, an rusa commissioner na higher education. Kwankwasiya ta kira ta ce ai siyasa ce. Haka ne? To bisa Kwankwasiya ta ce siyasa ce. Ai kafin a rusa higher education an karɓo Ministry for Local Government a halinsa. Me yasa Kwankwasiya a lokacin ta yi shiru? Ina magana ne.
Saboda ana kare a wannan lokaci, wataƙila shi yasa da
To kaga kai kake ansa musu.
Ya ai
To shi ko mai hankali zai fahimci me nake nufi.
To me yake faruwa?
A'a, ai wani zan gaya musu ba. Ai na ai wannan your guess is as good as mine. Amma zan zo kan magana allegations. Sai aka ɗauko allegations wanda ya linkin to waccan magana. Waccan maganar ta cire shi daga commissioner local tunda akwai ta. Kun wata sirri. Gwamnati ta shiru ta nake na ne ƙwace local government. It's unusual kan iya karɓar ministry daga wani deputy governor. Very unusual. Because deputy governor kan shi de facto governor. To suka karɓa ministry daga hannunsu. Mun ba ce komai ba. Ai ruwa baya tsami banza. In kaga hayaki akwai rushi. To shikenan, sai aka zo sai aka bashi higher education. Sai gwamnati sai aka zo aka rusa. Sai gwamnati liberty ne, prerequisite ne na gwamnati ya haka. Da masa ci. Constitutional rights ɗinsa da yayi. To ko da siyasa ce da ta suna haƙura da ba su tono waccan magana ba. Tunda haka ai ba su magana a waccan. To ka dawo kan wannan din.
Allegation aka bayar. Allegation ɗin ɗaya na biyu zai na karanta abin da suka ce, duk abin da ya da yawon gwamna. No, majalisa za ka ce ka gaya wa, ba ɗan jarida ba. Don majalisa tana da dama under constitutional provisions da constitution, banda ma magana impeachment. Majalisa da iya kira ta ce me ya faru, aiko amma me ya faru kaza, me ya faru kaza. Sai aka ce na yi resign, na bar mukami don Kano ta ci gaba, amma wannan resign din ba yana nufin na yi admitting wancan magana. Haba, ai ka admit.
Kamar ya yi mana ya yi saboda jihar Kano, ba wai dan shi ya laifin.
Shi yasa an ce maka kai admit. Ka san an ce too little too late. Bari baka misali a kai da 2021, sai ka sai ki ce da sai ce in gafara da kaɗan zai bincike. Sai na gafara. Amma ko da na gani abin da ni na ce a yi declare, a yi tun da abin da allegation ta suka faɗa ce a to accountant general ne ya ce na fi karɓar accountant, shi ne allegation. Mutum da sun faɗi mai allegation, sai muka je kotu muka ce to kotu ki mana fassarar baki, shin bisa tanajin doka, bisa tanajin doka, bisa tanajin doka, shin ya dace accountant general ya shiga hurumin anti corruption? Abin da muka nema kenan. To sai abin ya canza salo, sai kuma aka tafi aka ce bari a je a duba finances din anti corruption. Kilas aka cika da takardu a kawo gida 10 ake bincike na. Ai shiru ne. Na ba su wata 3, na kuma Abuja ma ne zamana. Babu wannan. Sai da suka samu takardar asibiti, sai suka yi ramda takardar asibiti. Ita ma na ce mu je zuwa. Aka dinga bugawa. Akwai wani ɗan jarida ɗan uwanku da ya bugo min waya, "Chairman, ka ajiye aikin nan saboda kare mutuncinka." Na ce to ai kare mutuncin nake. Sun kai ni kotu, sun caje ni, na riƙe takardar, na riƙe kotu shekara 2, aka kasa haka, aka kora, aka kori case. Su kuma zuwa suka zo aka ɗauke ni bayan na dawo, aka kai ni code of conduct. Ba mu taɓa cewa code of conduct kana ku cike ba, ba mu taɓa cewa da code of conduct tribunal kansu ba. Abin da suke so su yi su kuskure da muka ce ba za ba. Muka je court of appeal, muka quashing ɗinsu. Kuma court of appeal ba cewa muka yi a duba a gani wannan abin da suke yi daidai ne. Court of appeal ta ce a'a, they are biased. Ba haka ya kamata bi gwamnati.
Amma yi wa resigning su idan ya ci gaba da ki je majalisa ya fare kansa wancan.
Ba wai Design an yi an mutu gurin. Abin da ke son faɗa ta baya ta rago ne. Already an riga an fito da allegation. Already ka riga ka yi accepting wannan, aka je kotu ka ce ba a baka service ba. Kotun ta ce no, sasu on notice. Da kaga cewa baka samu wannan order ba, sai ka bari. Don wa wannan yana fito maka da ƙarar aƙida Kwankwaso.
Wace da aƙidar Kwankwaso?
To kai wace irin magana kake so bi ne? Ai na biya maka na no, bari ka ji. Ba shi ya fito mana ma Kwankwasiya ce wata fito ta kare shi, Kwankwasiya ce take kariya ba ko ta saboda Kwankwasiya wani abu ne wanda idan kana tare da su, ina fara fito maka da wancan magana da nake ce maka is just like a, ko kuma by definition of constitution is a secret society, because secret society dama constitution ce in dai za ta kare interest in members ɗinta at the detriment of one the non-member. Prophet ya raka maka wannan hujja, bari in kawo maka wata hujja. Na kawo maka, na ce an kama na dawo na cewa na anti corruption ko ba komai gwamnatin ce suna cewa bauta mu kwasiya ce aka zo aka ɗauke ni daga Abuja, ko wanda suka ɗauke ni yan APC ne. Ko sai ta yi tari ba ta tari ba. To shikenan, har kotu ce ta ce mu yi ka je mu ƙyale ka saboda baka da matsalan su. To ina da sai ta tafiya, ina waje, wani jiwa ubu sai ya kira ni, kai mu ba wannan a ofisin namu ne, ka daina kama wani mutane. Na ce to sai ka kira amma ka gaya masa, shi ya kamata kira da gaya mu wannan, kuma ka gani zai iya riƙe masa aikin ko ba zan iya ba. Ina kashewa da shi ko ɗauki waya na kira gwamna, ko sa na same shi a hanya a layi ya ɗauka. Na ce musu to wane wane ya kira ni. Kuma wallahi in fairness to him, wannan kuma Allah yana jina, cewa ni ka ɗaya za ka yi mai jagora ne ce eh to ka duba yiwuwar da Allah da za ka yi kai masa da yake bai sa da ka kalma da gaya miki. To kaga ina so nuna maka yadda tsarin yake. An ce an yi allegation a kaina ni individual, amma wata ƙungiya ta zo tana cewa ban yi ba. Sannan wannan ƙungiya kawai dama abin take a komai ba komai dai kana goyon bayan jagora ka je kawai kai. So shi sa na ce gaba ce yanzu a je a fito mana da duk wanda za a fito shi duka. Kuma Kanawa sun san waye Abba Kabiru Yusuf yanzu, kuma sun san shi, sun san kuma wani irin aiki yake mai so.
To nan maka tambaya, amma a matsayinka na ƙwararren lauya, Nake sai ka amsa mana ba a kan abin da ya shafi wannan madadin na siyasa. Kuta ya takarda ta design ya kaiwa zauren majalisa da sauran sakataren gwamnati ba gwamnati ta gwamnati a Kano. Yanzu majalisa a wani mataki take? Shi za ta ci gaba da tuhumarsa ko kuma abin ya tashi daga
Siyasa? Ya tare da ya shafi haka yake shi da shi.
Domin shirin da an
Amma ko ga impeachment za su iya duba waɗannan allegations ta kuma gano cewar akwai corruption, akwai corruption, kuma sai ta bada recommendation. Da bada recommendation duk kuma wannan takardar gwamnati za ta iya ba kowace hukumar da take bincike ta ɗauki mataki a kai. Kuma gwamnatin Kano in ta gamsu da report ɗin da aka bayar dama akan wannan, ita kuma za ta iya sa full charge a kai. Shi ne kawai.
To, tun da lokaci yau.
Eh, to muna magana akan nagartar amma.
Eh, nagarta aka.
But sai na ga na fara jika kada da kai mutan fa yan lubra kuma ka sadaka ko makaranta ce. Eh, amma abin da nake cewa yau, wanda suke bi al'amuran gari, Trump da Netanyahu sun shiga Iran da niyyar su kwana 4 su buge Iran su fita. Yau gashi su suke cewa dan Allah dan Annabi a zo a yi su ba. Kada ka taba raina mutum. Kaga wannan kalmar da suke cewa abban mai mai kaza falle da ya dama mu muka yi masa wannan kaza kaza, shi Allah yana da kiki. Ba da shi suke don ba su gamsu da cewa Allah ne ya bashi. Za ka iya zama sala. Za ka iya zama sala, zan ɗauki kuɗin baka sala ce. Shi Allah ne yake yi. Na kawo wannan ayar, ya gunan inda ha in takum misqala habbatin min khardal fatakun fi sakrati ardi ma ta'afin lai yati bi Allah. To Allah in abu zai zo kawai zai yi ne. Ba kuma baya kuma shawara zai yi zai yi. Allah ya yi Abba gwamna yayi sala ce kamar yadda Kwankwaso ya zama gwamna ta salar wasu. Wuya wasu ya taka ya zama kuma har ya zo ya zama shi ma ya zama abin da ya zama a Kano. Da sun da Rimi yake sharafinsa, waye sun Kwankwaso? Babu. Amma yau Kwankwaso ya zo ya yi nasa. Allah ya kaddara kuma Abba ya zo shi ba. To me nake cewa, duk waɗannan abubuwan da suka faru magana ce ba kawai ta yaya za a samu platform ɗin da za a samu. Amma ba irin wancan ba.
Idan ka yi la'akari da waɗanda su ake ganin cewa a baya su
Misali da kuna su yi su kyau suna na ta ya ce wai shi sun a kizari biyu kada su koma gidan da gona sun fasa idi.
To kaga abin da na faɗa a baya kare. Ka san lokacin da aka dawo ci aiki cewa ya kai. To dai ƙarshen da kujiya dai masu yake da na ce idan yau Ganduje ce zai dawo, na ce in ya san Ganduje zai dawo zai tafi mai yango ya zaɓe shi. Ko ba kalma na to yau gashi sai ta ana cewa an je a cire kulo, amma a ce an je an sha da bulan to Alhaji ai kaga sai ka gaya wa kanka ina ne ko ai ko duki ta fito magana ce kawai ta so wace siyasa duwa ya ta masu ba suke ai ne masu ban ga kalawansa ba, ai na gani shi ba ne masu suke su daga siyasa sana'a. Mu kuma yanzu magana muke ta mun samu gwamnan da ya yarda siyasa aƙida domin kawo al'umma gyara, kuma shi muke yi shine kawai.
So amma ya kai kalli maganar shi Gawuna yana ƙoƙarin fitowa da ba DE ba ne a jam'iyyar APC da ko kuna ganin cewar yaya za a gwamna Abba ya dinga su ne zarce a dingi da sauta kuna bai taka mutane, amma kuma wasu suna fita daga ciki.
Ah, tun da ma gibi ce mana ai ta siyasa duk dai aka rabu ai ba da, amma yanzu ko kai yanzu ka je ka samu kwanan shan ruwa ka cika shi da ruwa, in ka ci gaba da zuba ai dole ya zuba. To in ya zuba, in ya zo iya level ɗinsa zai abin.
Kana nufin ka ce APC ta cika ne shi yasa har ake
Da ba sai ka rage ba, saboda haka an cika da yawa. Bari ka ji wani abu, abin nan duka na makoma ne. Ga wani yana wai ga ya gari, to me prospect ɗinsa shi? To tunda san kiran ba kowa, bari ya je jira masa hazard. Ba ka sai ake wala wala dan caca ne fa za ka ga ana yi, a cire shi, a cinye shi, ya cire riga, ya cire wando, ya cire agogo, ya cire waye, shi wanda da wasu ya ci. Akwai wanda ba sai an ɗauke shi ba, wani akwai wanda sai an tara mai kaza, an tara masa. Kaga to da haka duk haka suke yi, wala gambling ne kawai, amma sun san gaskiya maganar da suke an da faɗa.
A 2027, 2007, 2007, da shekara asibiti a 2007, abin da bai faru ba. Ba akwai wanda in ka ba su Qur'ani za su dafa cewa ba za dawo. Ni da a lokacin an bani vice chairman, ban da wani, akwai wanda suka taru suna jiran in fito da policy za ta yi na ƙwace abin ba abin bakin, saboda mai an yadda cewa kana ma suke faɗe kamar da suke wannan da falle dai wallahi talaka mutum ya ce falle dai ku bashi ya huce, ra'ayinsa yake faɗe. Mu mun ce ba ma falle ɗaya ba ne. Inna Allah injiniya Abba Kabir Yusuf, abin da Allah ya yi wa 'Yar'Adua marigayi shi zai masa. Abinda Allah ya yi wa 'Yar'Adua marigayi shi zai masa, because Shehu Musa Yar'Adua babu inda bai zagaya ya je ya nemi shugaban kasa ba, Allah bai bashi ba. Sai ya ɗauko karansa da ma bai nema ba, sai Allah ya bashi. To hakurin Abba zai taimaka masa. Ka kalli mutum ana ta masa magana, a ta gaigaya masa magana a kal na ji kalamu duk da suke ya yi shiru abin sa, ya ci gaba da business ɗinsa. Irin wannan shugaban muke so.
Da ba fa tsoron jam'iyyar ADC ƙarfin da take yi a jihar Kano, kalli jihar Kano.
Amma ka kake kalla kake musu
Misali, ana ganin cewa to gaske Kwankwaso yana da jama'a a ƙasa ta ƙarƙashin ƙasa, su ne waɗanda suke fitowa su zaɓi wanda inda suna cewa su ba ba su ne kasuwa ma.
Burun zuwa jama'a katon mutum ya kuma gefe guda yana buga yana cewa eh dan ko ce kowa kai ne yake rabo zuwa yana faɗin malam laji alaji. Link shine siyasa, networking shine siyasa. Kuma ina gaya maka shi ma ya gamsu. Ka je ka ɗauko maganganunsa na baya, ya faɗa lokacin da suka zo da muna tunanin za mu zaɓi, amma zo ya yi shi ɗin wannan abu shi ne joke siyasa. 2023, 2019, na faɗa a baya, zan ƙara faɗa. A lokacin ba fitar da bidiyon dala aka zo da Abba da farin jininsa shi ma da tsayawar da aka yi, amma kalli tazarar da aka samu da farkon ƙuri'a 10,000 sha wani abu. To ina mutanen, ina nan gwalan? Idan yanda yake cika bakin, ai a wani lokacin ya cika stadium, ya cika Atiku Stadium, ya ba Atiku ƙuri'a. Duk ƴan dangwalan na gaskiya ne, me yasa ba su ba Atiku ƙuri'a ba? In dai ƴan dangwalan ba ƴan yahu ba ne ko? To kuma da ƙarshe me ya faru a wannan ɗin ma, a wannan da duk abubuwan da aka yi? Kana nufin da mutanen Kano sun yi rejecting kamar yadda aka yi wannan da aka yi, za a iya karɓar zaɓa? Ba zai karɓa. Su daga ni, in dai ni kake tambaya, wallahi ina ƙarfafa duk wani mai goyon bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf zaɓe, Abba Kabir Yusuf, ina ƙarfafa masa gwiwa akan cewa da ƙarfin zatin Allah, no shakki za su sha mamaki, za su sha mamaki. Ina gaya maka za su sha mamaki. Ba cika baki nake ba. Na san akwai matsaloli na gwamnatin tarayya sun taɓa mu, duk muna takin kiyaye wani abin da saboda ai cinnaka an ce in ya fita yana cewa Allah ya wawa cizon dan uwa, dan uwa zai je cizo a zuwa ce kaza. Shi Injiniya Abba Kabiru zan ka ɗauke shi ka ajiye shi, ka ba shi da problem on his own. To shi kenan. Shi sa gaba lokacin ma yana cewa ya tafi Gandujiya, saboda su yake ɗebo duk wannan matsalar da Gandujiya wanda aka san ake ta magana, wanda dama su suka yi propagate data, wanda kuma a yanzu na kalli kyamara na faɗa na ce duk abin da ake zargi su, kai ka san akwai wata aya da Allah yake cewa, aya mubahala, ina manta cikin surar jige, wanda ke qul ta'ala nu da'a ablana ko abna gudu sa'a na wa sa'a wa an kusura wa an kusu summa nabtahil wa naj'al la'natullahi alal kazibi. Su fito ayi mubahala, su ce abin da Ganduje ba sa yi. Su fito ayi mubahala. Ai Qur'ani ne ya faɗa ko? Kuma da aka zo ayi mubahala, ai kafirin guduwa suka yi. To su fito ayi mubahala, su rantse cewar ba su, shi jagoran ya fito ya rantse cewa ba karɓar 10% din wanda ake zargin cewar Ganduje ya karɓa. Ai wanda ka me ake cewa, kowane kare yana cin kashi, wanda ka gani a goshinsa shine mai cin kashi. Saboda haka shi sa ga cewa kuma babban matsala shine, ba kuma zan wanke kaina ba, babban matsala shine ka zo ka rinka zargin mutane akan abin da kai ka san kana aikatawa. Shine babban masifa, domin Allah ba zai ƙyale ka. Kuma ni ka ɗauko takarar kankin kai yanzu misali, ya nuna mu wani yaro ya magana ya ce wanda na ɗora mu hula, wai sai nake neman aiki, sanda muke neman aiki ne wani kuwa shi aikin gare shi a lokacin, aikin gare su a lokacin muna neman aiki. Kuma ka ji, ni na taya shi neman aiki, domin ni kotu ce ta dawo da ni, kuma da lokacin kotun ya ƙare an ce fita, which means ba aiki na zo nema ba kenan. Ka gane abin da ke nufi? Shi ko shi ne shugaban kasa, shi ne jinin zaɓa, shi ne wa aiki. Na faɗa wani abu ne kuma ka ɗauko na faɗi wace magana, yes, na santa, amma da wani ne ya fito ya faɗa a waje, sa hular ma Ai ya taimaka da zaka gane cewa ni am an insider because na san wasu abubuwa. Ina waje daga jan hula ce wannan secret society ce, sai ka ce a ai wannan mutumin dan kawai na waje ne. To na shiga cikin ta kuma dukkan sai su yanzu na fito maka da wasu. So daga matsala ce su suka kirkira wa kansu. Yanzu mutum yana neman takarar shugaban kasa, ka zo ka ce a'a wai dole sai kowa ya sa jar hula, sai ya sa jar hula, in bai sa jar hula ba sai tabu makiyin mu ne. Ga kuma an fito bajin kunya ba ya sa jar hula, makiyin mu ne. To yanzu kenan ga Tinubu, ga Bola Tinubu, with all due respect, shugaban kasa, ai yana da symbol ɗinsa. Mutane nawa ne za ka gani a cikin cabinet ɗinsa wanda babu wasu ake yi ko gaya musu magana ake yi sai ka yi dama. To shi ya kamata shugaban da yake shiri ya shirya kuma yake so shi waci ƙasa shi yake yi. To amma ka zo ka ce kowa yanzu shi kenan ya zama shugaban ƙasa, duk inda Najeriya sun sa jar hula kenan. Da wani za ka ganin ma a ya bari ka sauka ya ba shi kenan kana so sai ka sa jar hula ko muka sa jar hula ba kai makiyin ka ne. Kuma an yarda cewa duk mu matasa ne mun taso, kuma daidai gwargwado mun yi wayewa, mun yi ilimin nan da zamu iya, kuma muna da foresight da zamu iya ganin abubuwa. Akwai abubuwan da in dai daga gaske suke kuma suna son su iya tafiya su ci gaba. Yanzu kana maganar ka je mu muka tura masa ciyawa, mun tura masa mun ce je lokaci da zai za su da me kake so ka ce? Kana encouraging annabimanci. In spy kake magana, yes, spy a tsari ka jiyo shiri da sauransu da sauransu, shi zuwa ce masa ba musu wannan ba. Amma ka ce mutum ya je ya ci gaba da yi, to kai wannan garanti kake cewa gobe ba za a dawo maka wannan ba? To shi sa nake ƙara faɗe, tarbiyya dai ba sai lallai ka haifi mutum za a koya mai tarbiyya, musamman wanda yake shugaba. In kuma ka je ka ci gaba da gurɓata tarbiyya kana zaune, za ka ga ita ma ta zo ta kwankwasa maka, ba sai kuma ta yi sallama.